Da ɗumi-ɗumi, Husaina ta jawa Aminu J Town Allah ya isa kan rikicin tara kuɗi, an bankaɗo gaskiya yanzun nan. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an fa shiga ruɗani kan wani abun da ya faru a Najeriya. Babban abun da ya faru dai shine akwai wata mata Husaina wanda a Brekete Family, wanda wani shiri ne mai suna Brekete Family yake gudanar da shi domin bankaɗo waɗanda aka zalunta. Lalle wannan mata ta bayyana cewa an zalunci mijinta, inda ogansu a gurin sojoji ya ɗaure shi har na tsawon wata 6, har hakan ya sa ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Lalle to bayan wannan abu ya faru kuma sai aka ji cewa su Aminu J Town sun je sun fara tarawa matan nan kuɗi, inda aka yi bincike aka gano cewa a faɗar matar ƙarya ake yi mata, ita bata ce a tara mata kuɗi ba, wanda hakan ya haifar da cece kuce tsakanin ɓangarori guda biyu, wato Brekete Family da kuma su Aminu J Town. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan da yadda abun ya kasance sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Waɗannan mutanen da suke tara kuɗi da sunana, kamar wannan Aminu Jeta, ya Ubangiji, ya Allah, kaga halin da nake ciki. Ya ce shi wai ni ya yi ƙarya da sunana. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Ka ce kai Jeta ne ko? Ya Ubangiji, yanda ka ce kai Jeta ne, Allah ya sa Jeta ta kashe ka akan titi. So kake ka lalata min zuciyata. Ni buƙata ta mijina, wallahi a haukan da yake ina son mijina har yanzu, wallahi ina son mijina. Burina kullum in ga mijina muna zaune da 'ya'yanmu. Me nake son kuɗi? Da ina son kuɗi da na zauna shekara 6? Ku duba ku gani fa, yarinya ce ni. Ai da na ba auren.
In fact, malama, ina son ki kalle ni nan, ki kalli kamara, ki gaya wa duniya akan maganan tara kuɗin nan, kin faɗi ko baki faɗi ba? Face now.
Wallahi duniya jama'a, ban ce kowa ya tara min kuɗi ba. Ku taimaka min ku ga gaskiya, ba wanda na ma magana ya tara min kuɗi. Abin da nake so, na gode da soyayyar da kuka bani. Da ina faɗa ni kaɗai da sojoji. Ba ni da uba, ba ni da kowa. Yau na samu baban da ya taya ni faɗa akan fito min da mijina. Ba abin da ba na yi don in ga na ciyar da yara, sai yanzu in ce ina neman kuɗi? Wallahi ba na neman su, mijina nake nema. Yadda kuka nuna kuna so na, kuka jajanta min akan abin da ya faru da ni. Don Allah ina roƙon ku. Da ni kaɗai nake yin damben.
Duk har wanda ya ce zai nemi wani taimako ko wani tallafi, to he is not from Brekete Family.
Yanzu ba sai ku
Yawwa. A ke kuma Usaina, wannan yana ɗaya daga cikin jarabawar da Allah zai miki, alamun kin fara cin jarabawa kenan. Domin in dai har kana nan duniya ko kana nan arewacin Najeriya, Allah bai testing ɗinka da 'yan arewa TikTokers ba, to gaskiya har yanzu ba a yi maka jarabawa ba. Dan Allah dan Annabi, ka ga wannan matar yanda hannunta yake rawa tana magana haka kawai tana zaune, kun zo za ku ja mata masifa. Saboda ku matsiyata ne, 'yan kutumar uba, 'ya'yan durin uwa ne ku, tsinannu ne ku, ba ku da alƙibla da ta wuce ku yi bara ku yi roko. Wallahi hankali na bai taɓa tunanin wai ma maganan kuɗi a wannan case ɗin ba, amma ku ba ku da aiki wai sai gidauniya, neman bara, neman taimako. Bata ce ba, kun zo kun ce ta ce. Wannan matar shekara nawa tana tare da mijinta, ba wanda ya taɓa questioning loyalty ɗinta, sai da kuka sa baki, da yake ku 'ya'yan tsiya ne, 'ya'yan matsiyata ku. Wallahi abin nan ya ɓata min rai. Dan Allah, yanzu taimakon ta kuke so ai ko operation ɗinta kuke so ku yi? Ka duba haka kawai ku corrupted mind kawai, ku wani ku me yasa ba ku ma menene, ba ku mental focus, ba ku da lissafi ma, ba ku da tunani, ku roƙo da bara ne damuwar ku. Wallahi a haka za mu ƙare in ba sai 2070 kafin Najeriya ta gyaru ba. Allah ya tsina in dai a haka ne. An riga an yi poisoning zuciyarmu da kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ba dole a dinga raina ka ba. You choose money over your freedom, over your right. Kawai kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ina ka fito kuɗi? Wannan da kuke gani, idan youth suka samu strong voice, wallahi is enough.
An kusa a daina operation ɗin mu inda haka, amma kuɗi kuɗi. Ka duba bayan baiwar Allah nan tana magana amma hannunta rawa yake. Ba damuwa, ke kuma na baki shawara da kai wannan bidiyon ya kawo miki. Yauwa, inda kina nan TikTok ne sai in ce a yi sharing miki. A gaya miki duk wanda ya kira ki daga TikTok ya ce miki daga TikTok ne, to ki tabbatar kamar annoba ce ta kira ki, kawai ki kashe wayarki. In dai har daga TikTok ne, to ki kashe wayarki. Dan wata ran sai kin faɗi wani abu, shi ɗan adam ajizi ne, zaki yin kuskure wani ya recording ya zo ya sa ya ce kin ce. In dai har daga TikTok aka kira ki, "Hello, ina gajiya, ni ne wane mai haɗa gidauniyar nan." Daga ina? Daga TikTok, to ki kashe wayarki. Dan matsiyata ne ya kira ki, wallahi ki kashe wayarki, zai ja miki masifa, zai ja miki bala'i. Kin ga wannan wa yake da suna, wa yake da ordinary president ɗin nan, wallahi shi kadai is enough for you, he will stand for you. To kar ki sake, kar ki sake wani daga baya tuntuni zai baki, wa ya san ma kina yi. Shi kadai wanda ya ce a maimakon ransa a kanki, to shi kadai ki riƙe shi, shi kadai. Ana magana wai sun tara wai dubu nawa, 600,000, 600,000 da kaza, wancan wai dubu ɗari nawa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma, ko kuma mu ce ci gaban labarin namu a halin yanzu fa, bayan wannan abun da ya faru kan mata da ta ce lalle ba a tara mata kuɗi ba, ko kuma ba ita ba ta ce a tara mata kuɗi ba, ya ɗau ɗumi. To a halin yanzu Aminu J Town ya dawo a karo na biyu, inda ya yi kaca-kaca da waɗannan masu shiri mai suna Brekete Family, inda ya bayyana cewa lalle da yawun matan nan aka yi wannan haɗaka, domin ko sai da ya kira ta a waya, inda ya bayyana wayar da suka yi a shafin TikTok ɗinsa. Lalle Aminu J Town cikin fushi ya bayyana haka, inda ya ce lalle matan nan bata kyauta mai ba, domin kuwa ya bayyana cewa lalle sun yi waya da matar, sannan kuma matar ita ta ce lalle a tara mata kuɗin, tana buƙata, ta gode, wanda hakan ya ƙara kawo wani cece kuce kuma a karo na biyu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ganan bidiyon Aminu J Town ɗin sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Na cancanta, amma wallahi ka san Allah ɗaya, wallahi yadda ka nuna kana so na ka fiye min wani nawa, saboda me duk wanda ya ce yana son ka, sanda kake neman buƙata, wallahi ya fiye maka kowa a duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi ina son ka har cikin zuci, duk wanda ya ce yana so na ina son shi. Na gode, na gode, na
Amma an daga ƙarshe an tara kuɗi 600,000 da 41,000, kuma da sunan ki aka tara. Ba ki buƙatar su ko kuma za ki tura akan mu tura miki?
Yanzu ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri so uku ko? Akwai ran da zan yi magana za ka ji sanda aka bani chance ko kuma lokaci idan yayi, ni mijina nake son fitowa. Idan mijina ya fito, wallahi ina son kowa ya taimaka min saboda ina buƙatar taimako. Amma first of all, wallahi ina son mijina, ka taimaka min, ka taya ni addu'a.
Allah ya fito da shi.
Ku taimaka min, ku taya ni ƙarfi fa ba. Ai ni yanzu ni a tunanina masoya na ai dan ba Saboda da fa ina
To alhamdulillah. Idan za mu zama masu adalci, kar ka yi la'akari da baka so na haka kawai ka ji baka so na, kamun adalci a wannan magana. Da farko kafin in sharhi akan maganarta, shi wannan bawan Allah da yake nema sai ya tozarta mu, ordinary president, bari mu gaya maka. Idan adali ne kai, adalci za ka yi. A lokacin da na yi waya da kai, na ce maka matan nan sai da muka nemi izininta ta kuma amsa mana. Idan gaskiya kake so da adalci ba munafurci ba, abu ɗaya kamata ka yi. Sai ka fara tambaya na ya aka yi na samu namban nata. Ai kai ta kawo case, kana da nambar wayarta. Tura min nambar wayar da ka ce ka yi magana da mai nambar. Ba haka ba, kira matan nan ka ajiye ta, ka karɓi wayarta, ka ajiye wayan a gabanka, ka ce min, "Aminu, kira nambar wayar da ka ce ka kira ka yi magana da wannan baiwa Allah." Idan na tashi na kira, sai ya zama ƙarya nake, wata ce za a ga ta ɗau waya ko kuma cikin nambar wayar ta zai shiga. Ka kira ni mun yi magana, na gaya maka ga yadda aka yi. Ka ce a tafa wa Aminu J Town cikin girmamawa da mutuntawa, na ji daɗi yadda muka yi da kai, na ɗauka magana ta wuce. Kawai sai na ga bidiyon ka kana cewa wai ka je something like wasu irin maganganu na cin mutunci da tozarci. Idan da gaskiya kake so, kana so ka gane mun yi waya da matan nan ba mu yi ba, cin zarafinta muka yi, so muke mu nemi kuɗi da ita. Abin da ya kamata ka yi, wayar ta za ka fara karɓa ka duba. A matsayin ka na wanda kake da namba na, na kira ka, ka duba akwai miss call ɗina a wayar ta ko babu. Ka shiga call history ka duba minti nawa ne ina waya da ita ko babu. Amma da ke ba gaskiya ba ne, dama kai ma kana da naka interest ɗin, ko kuma a'a baka so wani ya samu credit ɗin ya taimake ta. Taimako don Allah ake, ba wanda ya isa ya ce ba zai hana mu mu taimaki wani ba.
Ba wanda ya isa ya ce zai hana mu taimakon wani. Ba kai ka haife ta ba, ba ka da gadon ta, ba ta da gadon ka. Hasali ban san ta ba, ban da alaka da ita. Bidiyon da ta yi take kuka, ban ma taɓa zama na kalli bidiyon full ba. Aka kira ni aka ce in taimaka, na ce ba zan ba sai na yi waya ta. Aka ban nambar ta, na kira ta, muka yi waya da ita. Ka mata barazanar cewa idan ta amsa cewa ta yi waya da mu, za ka janye hannunka a case ɗin. Ta fito gidan rediyon ka tana kuka, gidan TV tana ba ta yi waya da mu ba. Shine na kira ta a waya da namba na, na kira ta dinga danna min busy, sai na kira ta da wani namba, shine ta ɗauka. Ka ji irin mangan da take saboda rainin wayo. Wai wayar ta ne muka yi waya da wayan, amma wata ce ɗauka. Wace ce? Wai ba za ta faɗa ba saboda ba za ta tona ma wata ta ɗauki wayar ta asiri ba, amma wayar ta ne. Kakkure na mana wayo, kakkure na mana wayo. Duk abin da muke, saboda mun san muna da munafukai da tsinannu da ke bibiyan mu su kamo sharrin mu, sai yasa duk abin da zamu yi mukan yi shi akan tsari. Duk mai hankalin ya ji maganar da matan nan ya san ƙarya take yi. Ta yi waya da mu, ta ce wai wayar ta ce, amma wata ce ta ɗauka a lokacin an bita. Waye za ta ɗauki wayar ki ta bada umarni a kanki? Yanzu ma na ga rainin wayo ne na bidiyon da ta saka las, take buɗan baki take gaya mutane wai ita ba ta yi waya da mu ba, har tana kuka a studio. Saboda mu za a gaya wa fim, mu za a gaya wa acting. To ba wanda ya sai hana fitowa mu kare kanmu. Mu yanzu muka fara magana. Ƙarya ne mun yi waya da ita. Idan ta ce ƙarya ne, a zo a zauna da mu, a je kamfanin MTN a duba, ko kuma a ɗauki wayarta. In ma ta goge namban mu, a shiga call history za a gani. Mu ba dabbobi bane in kai kana aiki da jahilci.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Husaina ta jawa Aminu J Town Allah ya isa kan rikicin tara kuɗi da aka yi, inda halin yanzu Aminu J Town dai yana ta shan zagi a shafukan sada zumunta. Lalle wannan abu ya faru a cikin Brekete Family, wato wani shiri da ake gudanarwa domin bankaɗo asiri ko kuma waɗanda aka zalunta duniya ta san da su. To baya ga haka kuma kun ji cewa Aminu J Town ya fito shi ma karo na biyu, inda ya ce lalle matan nan ƙarya take yi, kana shi ma yana da gaskiya, inda ya bayyana wani faifan audio da suka yi waya da wata mata, wanda jama'a da dama wasu sun raja'a akan cewa matan ne. Wasu kuma sun raja'a akan cewa ba matar ba ne, inda a halin yanzu dai aka bar 'yan kallo a cikin zulumi da kuma zalama. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.